Rahmatullahi barakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah. To barkanmu da watan Ramadan. Allah shi karɓi ibadun mu, Allah shi shahi muna. To idan muka samu labari wanda ya zama to très important ne, duk da shike muna ibada, to za mu fito mu faɗa muku. Wannan bidiyo da kuke gani na samu a gaggauce, ba na ta san muku shi ba, suna yi da Anglais da Faransai ne suke wasara. Na sa shi bisa compte ina wancan wanda aka rubuta Ayub Officiel, kuna iya ta ku saurara shi en français kuma. Wannan Turan yamma ne suka yi taro da Amerika da Faransa da su Almai da su waye da su waye. Kun san me suka ce? Suka ce sun ga tattalin su, arzikin su shina barazana, duniya tana ma tattalin arzikin su da tsarin su na duniya, duniya tana nan ga musu barazana. Wato sun ka ce duk wani responsibility su sun ga suna ta menacer su, kamar duk wani abin da su dokar da su dokokin da suke aza a cikin duniya, dokokin suna neman su waye su. To sun ka ce shi wanga dan Amerika ne ka wanga discours, na ganin cikin army ne shi, san ko wani irin place ne gare shi ba. Shi ya ce musu ƙungiyar duka Turan yamma, ya ce dole, ya ce dole, ya ce in ba muna son mu mutu cikin kumya da bakin ciki ba, ɗayan mu su taso cikin wahala, ya ce to she mun yi yadda kakannin nan mu suka yi, wai Christophe Colomb. To kuma mun san cewa Christophe Colomb ba shi découverte l'Amérique ba. Suna dai suka ce Christophe Colomb baki ne ya découverte l'Amérique. Tarihi ya nuna wannan abu. Kuma baki ana nuhin ma ɗan ƙasan Mali ne wanda ake cewa Mansa Musa, shi ya découverte in Christophe Colomb. Dan a tarihi wannan babu wanda adda kuɗi, wanda adda mayan mayaka na kwata inci kamar shi, babu, babu tarihi har bisa da yanzu. Shi ake ce ma le plus riche de tous les temps, Mansa Musa, dan asalin Mali, ake ce Empire du Mali. Lokacin nan ana empire, ba a zancen pays pays. To shi adda waɗannan mayaka. Inda kuma Français lokacin da ta yi yaƙi da Almai, ai kun ga baƙaƙe ta zaka ta ɗauka Afirka, baƙaƙe da wanda ya halbi da wanda bai halbi ba, sun ka zo suka taba baƙaƙe bindiga. To duk da haka nan baƙi da shike abu a jini na shike, shi da baƙi ya ci wannan yaƙi, France ta samu incin kanta. To daga baya da France ta ɗauko baƙaƙe ta maido su Afirka, ta ce za ta kawo musu incin kai na gari, su ma ta ba su incin kanta kansu kamar wadda ta suka mata samu incin kanta. Shi France ta cuci kakannin nan mu, shi tabbatar da su ma fiye da yadda ta tabbatar da su da, saboda ta ga abin da ya gagare ta, ta ɗauki kakannin nan mu da iyayenmu sun zo su yi mata su. To tunanin ta ce idan suka yi ƙarfi, arzikin da ta kaza tana kwasa gidajen mu tun lokacin nan da ba su barin ta zaka ta kwashe su. To kun ga sai ta musu bautar da ba lalle ne da duk wani shari'a ba, amma duk da haka nan da shi Allah in ya halitta dole ne shi ta rayu, kuma shi ta wanzu a ƙasa. Baki dole shi ba da baki yawa. Yanzu a Afirka babu kabilar ta baki yawa, babu shi a duniya kaf. Shi da cikin duniya babu kabilar da kuma ta baki yawan yaɗuwa, babu shi, sai dai a ce Shinuwa. To Afirka ya aka ce a game yawan baƙaƙe, ba zancen Shinuwa na ba. Eh, aka ce Chine, ƙasashe ne da dama suka tara suka ce Chine. Aka ce Russia, ƙasashe ne da dama suka tara suka yi Russia. Ya aka ce America, wajen ƙasa 54 suka tara suka yi America. To Afirka ƙasa 53 suke, ko mun yi sa. To yanzu mi sun ka ce cikin wannan abin gama kuma cikin bidiyon mu suka ce shi dole sun ta sun yi kamar yadda wai Christophe Colomb yayi ya amshi inci kenan. Shi da aka yi zub da jini, ya ce to wannan zub da jini, ya ce shi ta kai shi mun yi shi. Ya ce dan in ba mu yi shi ba, to mu tabbatar da cewa mu mun tsorata, kuma mun yi tsoro cikin kumya ne. Bayani na mai tsawo, to saboda le plus important na faɗa muku. To wallahi abin da kuka je kun ga AES ta ce dole shi kowa zan so shi, Ibrahim Traore ce kuma kowa sha tashi da kai ne. Misa ga kwanan ga Germany da Angleterre, abin ga America suna jirgin sojan su a Nigeria. Ba dan kuma ne, dan ƙasashen uku ne. Misa kun ga shekaran jiya da an ka samu jirgi biyu na Faransa wanda suka hito suka saura da wajen Nord du Benin, sai wajen da Sud Cote d'Ivoire. Suna nan kullum zakwa suka yi. Kun ga wani Faransa shi da ya magana ce wai menene ke shirin faruwa, ya ga troupe armée française ta kaɗai suka cikin Benin. Kun ga Son Excellence Abdourahamane Tiani lokacin da cikin discours ne ya ce Benin ta bar ma 'yan ta'adda da Français nord ɗinta, nord shi aka ce ma Adar.
Ta bar ma Français Nord ɗinta a hannun Turawa da 'yan ta'adda. To mene ne suke shiri? Mene ne suke shiri? Kawai ku tashi da addu'a. Wannan wata da kuke gani wata ne zamanto wanda addu'a da ana karɓa tafiyar da kuke tsammani. Wallahi addu'a ce ta kai mu haka. Wai ba kun san ba mu da ƙarfin da za mu yaƙa su ko? To wallahi shi da addu'a, kuma ku ci gaba da addu'a. Allah shi kare mu baki ɗaya.
Ani ina wa ɗaukacin musulmin duniya fatan alkhairi, fatan an sha ruwa lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan wata mai albarka, mai rahama. Abinda alherin da ke cikin wannan wata, Allah mai rahama mai jin kai sa da mu dukkanin alkhairin da yake ciki. Akasin haka Allah kare mu da karewa shi, albarka annabi da alqur'ani. To masha Allah jama'a, kamar yadda muke ƙara sanar da ku kuma muke zakulo labarai ingantattu wanda ya kamata mu yi magana akan su, shine daga cikin muna ta ƙara zakularwa. Sannan wannan postan da kuka gani wani babban labari ne wanda ya tabbata game da al'ummar Nijar, hukuma daga cikin jamhuriyar Nijar, musamman ikunan mu, musamman gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani. Shugaban ƙasar ya ce wa ƙungiyoyi da dukkan wasu furoje-furoje wanda suke taimakon jama'a a cikin wannan watan mai albarka, to duk taimakon da zaka kai wa mutum ko kuma masu kuɗi ma, duk dai wanda yake da niyyar taimako wa taimaka ma al'umma, to bayanin ya ce taimakon da mutane su yi, masu taimakon su mutunta waɗanda suke taimakawa. Alhamdulillah. Taimakon da zaka kai, to wanda zaka yi ma taimakon, ka mutunta shi, ka ba shi darajar shi, ka ba shi matsayin shi. Kenan shugaban yana nihin kai da Allah ya hore maka, ka taimaka ma bawan Allah wanda bai da shi wajen taimakon, to ka mushi taimako kuma ka mutunta shi mutuntawa mai kyau. Kar taimako ya zama da kaskanci. Kun ga yadda shugabanni na kirki suke, suna tausayin talakawan da suke mulka. Wannan shine shugabanci. Wannan message ce da shugaban ƙasar ya tura na cewa duk wanda zai yi taimako a cikin wannan wata mai albarka, to ya tabbatar da cewa ya mutunta waɗanda za su taimaka ma talakawa na cikin jamhuriyar Nijar. Allahu akbar. Allah Ubangiji saka ma wannan gwamnatin tamu da alheri. Ubangiji Allah ya ja zamanin su sosai. Muna yi wa Allah godiya. Allah mai rahama mai jin kai da ka ba mu wannan zaɓaɓɓe daga zaɓinka. Muna godiya wannan shugaba da ka ba mu. Allah Ubangiji, mun yi godiya a gare ka sosai. Mun yi godiya a gare ka sosai. Godiya wadda batta da misali. Kuma wannan watan da muke ciki mai albarka, Allah ka albarkaci gwamnatin CNSP. Allah, hukumomin mu wannan na Nijar, Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka su, ka ƙara musu daraja, ka ƙara musu girma, ka ƙara musu matsayi, ka tsare su da tsarewar ka Allah, ka kare su da dukkanin mai neman cutar da su da ko da Nijar gaba da al'ummar Nijar. Albarka annabi da alƙur'ani. Muna yi wa ɗan uwa musulmin mu fatan alheri. Wannan foto na biyu da kuka gan shi da mutane masu shigen tumaki, wannan ƙasar Algeria ne. Ikuna na cikin Algeria su ne suka kama waɗannan mutane wanda mota ta ɗauko su. To cikin bincike ya sa aka huddo su, kun gansu, kuma Turawa ne suka yi shiga irin ta kayan tumaki, aka sa su cikin tumaki da sunan tumaki, ba a san abin da za su aikata ba, saboda cikakken labari bai fito ba, amma Turawa ne su ne suka yi wannan shiga. To kun gani fa, shi yasa a kullum ake ce muku jama'a, ku so ƙasarku, ka so ƙasarka, ka so ƙasarka, ka so ƙasarka, kar ku yarda mun da mutanen da suke irin waɗannan mutanen, su sun yi ku san abubuwan da suke cikin ƙasarku, su sun ɗauke ku kamar bakku da hankali ne. Haka suka ɗauki mutanenmu, wallahi haka suka ɗauki baƙaƙe. Kawai an ɗauke mu ban mu da hankali, mu san abin da muke yi ba. Amma mu mun ƙi ganiya mu mutunta kanmu, mun ƙi ganiya mu tsaya da irin gwamnatin da Allah ba mu, tsaya bisa gwamnatin mu, mu yi musu addu'a, sai wani faɗaci faɗaci, sai cin wani mutunci, sai zage-zage, sai wani shi wannan ka kuto, abubuwa dai iri-iri na rashin hankali ga su nan fertu firtik a cikin ƙasa da ƙasashen waje. Dan Allah jama'a, mu mutunta kanmu, mu ba kanmu daraja, mu gode wa Allah da abubuwan da Allah ya ba mu a cikin ƙasashenmu wanda bai ba wasu ƙasashen ba. Mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana wannan shugabannin masu albarka, da Allah ya kuɓutar da mu daga hannun 'yan mulkin mallaka tsawon shekara 110. Ba za mu yi wa Allah godiya ba? Jama'a, yi fartajin wannan bidiyo, Gashi nan dai kun gani. Na farko, shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce dukkan wani ko ƙungiya ko wani mai kuɗi ko wani wane ne wanda zai kai taimako a cikin wannan watan mai albarka da talakawa, to ya san da cewa ya mutunta waɗanda zai je kai ma wannan taimako, a samu mutunci a ciki da kyautatawa da daraja. Alhamdulillah. Na biyu, mutanen da suka shiga tumaki suka shiga cikin ƙasar Algeria, kuma ikunan Algeria suka kama su. Wannan kun gani dai shine abin da muka zakulo da zan mu gaya muku a yau. Insha Allah zuwa an jima wani labarin in ya shigo, shi ma zan mu dora insha Allah. To ina muku fata alkhairi da fata ana cin koshin lafiya. Ayi farta.